Turƙashi, Abdul Fashion ya yi kaca-kaca da Daddy Lola, USA ta kai wa Iran hari a yau. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ga wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na Abdul Fashion ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu dai rikici ya ɓarke tsakanin Daddy Lola da Abdul Fashion. Bisa wani ɗan rikici da ya faru tsakanin Daddy Lola da Zulboy. Inda Daddy Lola ya suɓutal kalam, inda ya ce Zulboy yana ci da addini. Inda a take yanke fa aka sa aka kwamushe Daddy Lola a jiya kenan. To mai afkuwa ta afku, an riga da an sake shi yanzu, amma a halin yanzu an fito an fara magana a kai. Inda muka hango Abdul Fashion inda yake tsokanar Daddy Lola ga wannan magana. Inda yake magana akan cewar Daddy Lola ya roƙi alfarma ne inda aka sake shi domin ya je ya sha ruwa a gidansa. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Bamban bamban buhun bura ubanka ne. Kana ji? Ba Ramadan Karim ba, bamban buhun bura ubanka ne. Dan kutuman bura uba, shege magulmaci. Ka je ka bada haƙuri, an kama ka, ka bada haƙuri, ka zo kana forming kamar kai wani shege ne. Dan bura uba, ai ni ban san kai matsoraci ba ne sai jiya ai. Dan kutuman bura uba, matsoracin banza da wofi. Ai ni ne daidai da kai, na gaya maka. Na ce ni ne dan iska daidai da kai. Ubanka zan ci, na rantse da Allah. Allah su ubanka, ni ba jahili ba ne balatana ka san kai inda na kula da kai kwanakin baya da ake ban labari akan ka, an ka ga mutum kamar bai iya turanci ba sai ka shige shi kana mai turanci, kai kana ganin zaka ci banza. To ni duk inda ka fito zan ci ubanka. Na farko, ina da sana'a, baka da shi. Ka gane? Na biyu, ni a social media abinda ba zan taɓa yi ba shine in shiga faɗan da ba nawa ba. Faɗan da ba a gayyace ni ba, ban san ya aka fara ba, ban san ya yake ba, ba zan shiga ba. Na uku, ba zan kafa kamara in kafa mutum in mai ƙarya, ƙazafi, dan kawai can kana tare da wata tsohuwar kilaki tana turo mana data da na ƙwaya, ka dinga shiga faɗan da ba naka ba. Idan ana faɗa da ita sai ka shiga. Na gaya maka ni ba haka ba ne. Wallahi idan ni Abdul yau na san da cewa Zul, na tabbatar da cewa na samu wasu shaida akan Zul kwanta yake yi da addinin musulunci, wallahi ni sai na zama mutumin farko a gaba wanda zan ci mai mutunci. Haka kuma in na ga wanda zai tozarta mana malaman musuluncin mu, to zan yi ƙoƙarin zama akan gaba mu ci kutuman bura uban wanda yake son yayi wannan abin. Haka da Dilola, bamban buhun bura ubanka. Kana ji? Bamban buhun bura ubanka, ba Ramadan Karim ba. In ka isa ka ɗauki faɗan nan da ni da kai, ni ne daidai da kai. Ni ba idan ba da wani abu ba, kaga wannan bidiyon, idan ba riga na so na yi shi ba, Allah ya tsine min. Ba riga, kaga kaina ai, dan kutuman ubanka, ni ne daidai da kai. Aje maganan Zula gefe, ka fita harka wata can tsohuwar kilakin nan. In ba ma buran uba ba, ana aure dole ne? Kun yi soyayya da mutum, sai ya ga yanayin halayen ki, ke ba mata ba ne da zai iya aje ki a gidan shi, sai ki fita harkan shi, ko kuma a hakura. Yadda zaka san jahila ce, shi yasa tun lokacin da ma magana nan yayi zafi ma ban taba kafa hotonta na yi magana akan ta ba, dan jahila ce. Wani baya auren matan wani, wata bata auren mijin wani. Ana yin soyayya sau da dama a rabu, kowa ya kama gabansa. Kana matashi, wallahi in kana soyayya da mace, ka san irin macen da zaka yi soyayya da ita. Don wasu da zaran kun yi soyayya kun rabu ba ku yi aure ba, shikenan. Idan ranka a hannunta yake, wallahi za ta kashe ka. To daga nan na rena ma wannan uwar ɗakin naka wayo, dan jahila ce da kikiya. Kin yi soyayya da mutum, an zo aure bai shiga tsakaninku ba, shikenan sharrin duniya sai ki ringa sa mai. Fastoci nawa ne wanda a da 'yan giya ne? Fastoci nawa ne wanda a da a gidan su ne masu karɓan kuɗin gate na gidan karuwai, kafin daga baya Allah ya zo ya kira su suka daina? Malamai nawa ne zaki ji an ce wani ma ya je har prison saboda mugayen abubuwan da ya yi a da, kafin daga baya Allah ya zo ya shirye shi karɓi malinta? Amma da yake jahila ce ke zo kina wai yayi kaza da yayi kaza. Ko ɗaki ɗaya suka zauna da Fir'auna da, yanzu Allah ya shirya shi kuma mun yarda da abin da yake yi ma addinin musulunci. Ki je ki kashe kanki. Dan kutuman buhun bura uba, shege dan maula. Kar ka je ka nemi sana'a ko recharge ka dinga sayarwa. Kullun kai kenan. Kowa ka je ka dubi comment section ɗina na bidiyon ɗin da na yi jiya a kanka, kowa murna yake ma an kama ka.
Da masu kiran ka munafiki, duk an riga an san ka kai munafiki ne a social media. Dan buhun bura uba, kai da ni mana, ka ba ka kana da shi dan shi mutumin kirki, ni ne dan banza irin ka. Wallahi bidiyo ɗin nan tsirara na so na yi shi kawai da na yi tunanin ina da manya ne. Dan shegiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine USA ta kai wa Iran hari a yau. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa a halin yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa a halin yanzu fa shugaba Donald Trump na ƙasar USA ya kai wa Iran hari. Bisa dama akwai wani kwanton ɓauna, ko kuma dai in ce akwai wani ɗan burbuɗin rigima tsakaninsu. To a halin yanzu dai ma mai afkuwa ta afku, inda USA ta kai wa Iran hari a yau. Inda gaba ɗaya yanzu fa Iran hankalinsu a tashe ne, domin kuwa babu masaka tsinke, domin kowa yana neman inda zai ɓuya da iyalansa. Duk abin da aka ce muku a yau rai ne, to dama an san dole ya ɗanɗani mutuwa. To amma dai ba yanzu suke sa rai ba su 'yan Iran, domin kuwa wasunsu sun yi imani, wasu ba su yi ba. To amma dai a halin yanzu USA ta riga da ta girgiza ta, domin kuwa ta saki wani bullet guda ɗaya, ko kuma dai in ce ta saki nukiliya guda ɗaya.
What the fuck?
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda Abdul Fashion ya gwale Daddy Lola bisa inda ya tattofa masa baƙaƙen maganganu. Inda a halin yanzu dai bayan da a jiya aka ƙwamushe Daddy Lola, inda Daddy Lola a take yanke ya roƙi alfarma, inda aka samu aka sake shi domin ya je gidansa ya sha ruwa. Duk wanda bai san me ke faruwa ba, hatsaniya tare da dambaruwa ta ɓarke tsakanin Daddy Lola da kuma Zulboy, bayan da Daddy Lola ya yi suɓutul kalam, inda ya yi binciko ko kuma dai inda ya ce Zulfa yana ci addini. To a halin yanzu dai Zul ya riga da ya ɗau mataki. To inda bayan da ya ɗau matakin ne Abdul Fashion ya fito inda yake warware masa baƙaƙen maganganu. Sannan kun ga yadda ƙasar USA, wato United States of America, ta kai wa Iran hari a yau, inda a halin yanzu fa Iran babu masaka tsinke, domin kuwa babu kwanciyar hankali a yau a can ƙasar Iran bayan da USA ta kai mata hari. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe,